A yanzu dai magana da ake, kasan Ayatollah Khomeini ya hana su yin ma makaman nukiliya. Ka san dalili?
A'a.
Nukiliya akwai wuta a ciki, akwai guba, ka gane ko? Ba sinadarin uranium ne kaɗai ba fa, akwai plutonium, guba ce. To da haka Khomeini ya hana, amma me ya faru? Sai suka hannu saboda suna jin maganarsa. Shi ya ce bai kamata a amfani da guba da wuta akan ɗan adam ko akan dabba ba ko akan tsirrai ba ma. Saboda me? Saboda humanity. Sai ya hana su, sai suka hannu. Shi za ga dan samu dan, ka gane, tsaiko a kera makamin nukiliya a Iran, a kera makamin nukiliya a Iran ya hana. To amma da musifa ta musifa, ka gane ko, ba irin yanzu bayan ya mutu suka ga akwai matsaloli da yawa, sai suka aje fatawarsa, suka ɗauko ayar Qur'ani. Ka san ayar da suka ɗauko? Wa a'idu lahu man istata'tum min quwwa. Allah ya ce kuma ku nemi makami daidai da makamin da makiya suka nema suke da shi. To wannan aya suka ɗauko suka fatawa da ita, shi yasa yanzu suka ci gaba da enrichment na uranium. A yanzu dai magana da ake maka, Iran sun tace uranium kamar alal misali 500 kg na uranium, 500 kg na uranium, wanda a ciki ana maka magana za su iya kera makamin nukiliya kamar guda 30.
Cikinsa.
A ciki 500 kg na uranium za su iya kera makamin nukiliya guda 30. In ko ba wannan ba, za su iya kera nukiliya bomb da yawa a ciki ma. Kaji ai gararin, kaji hadarin. Shi yasa masana suke ganin girgizar ƙasar da ake yawan yi a Iran, wato gwajin ƙarfin uranium din suke, wanda a koda yaushe cikin wani lokaci za su iya mai da shi nuclear bomb in an kai musu hari firama. Ka san fa abin da ya faru a ranar da Trump ya ce zai shafe Iran? Ka san abin da ya faru? Ai Trump ya ce zai shafe Iran. Me ya faru a ranar? Ai ya tashi wani jirgi da ake ce masa B-52 bomber, shi kuma yana ɗauke da nuclear bomb guda 16, wanda din da ya je din tabbas ya jefa wannan bamabaman a sai da hali yayi.
Ya tashi ba.
Eh, sai aka gaya masa, kai su fa kaji abin da Araghchi ya faɗa, da abin da kuka yi mana da shi za mu yi muku. So da aka Pentagon suka ja kunne ya bar fa wannan maganar. Iran fa suna da capacity ramawa da abin da aka yi musu. Da ya hanga ya hango, shine ya haƙura. Amma da tuni ya je ya kai musu hari da nuclear bomb, ka gane ko? So da aka Iran a yanzu ta zama wa America kamar Vietnam ta biyu a Gabas ta Tsakiya. Kasan America sun sha wahala a Vietnam 1960s, an kashe musu sojoji 58,000, a guje suka fita daga Vietnam, ka gane? Kamar yadda Soviet Rasha ta fita a guje daga Afghanistan, ita ma ta ji wahala, ka gane ko? To su ma yanzu Iran sun zama wa Amurka kamar Vietnam ta biyu a Gabas ta Tsakiya. Kuma shi Trump yanzu ya zama kamar Hitler na America. Kasan Hitler shi ja Germany ta rushe, tana da ƙarfin ci gaba da technology, ka gane ko?
Arziki.
Sai ya ce bari ije ya mamaye duniya, imperialism kenan, expansionism, ya buɗa daular Jamus, ka gane ko, ta mamaye ko ina a duniya, ka gane ko? Abin da ya so kenan. To wannan ne yasa ya gaza, Rasha ta yi nasara a kansa, aka zo kuma aka rusa Germany ɗin, aka rusa technology da kimiyyar da ma ƙarfin tattalin arzikin. Amma da kafin Hitler ya fara yaƙi, duk duniya ba mai ƙarfin Germany a ɓangaren kimiyya da fasaha da tattalin arziki. Amma kaga sai ja musu asara. To kamar shi ma yanzu Trump irin abin da yake nema ya ja Amurka kenan. Duk wannan ƙarfin na Amurka na fasaha da kimiyya da kuma siyasar duniya, ka gane ko, yanzu Trump zai jawo Amurka, domin wannan yaƙin da yake yanzu kaga ba nasara, kuma ya ja yanzu ana raina Amurka. Daga ƙarshe me zai faru? Wasu ƙasashen ma su iya kai mata hari. Ko da haka Trump, kamar yadda Hitler ya rusa Germany, Trump yana nema ya rusa Amurka, saboda shi ma yana nema imperialism, ka gane ko? Dole Amurka ta faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya, ka gane ko? A yi economic exploitation, ma'ana in zuƙe tattalin arzikin Larabawa. Ko da haka gaskiya Iran ta zama musu Vietnam ta biyu a Gabas ta Tsakiya. Kuma abu mafi sauƙi shine su je su sulhu, sulhu na gaskiya tsakaninsu da Iran. Amma fa sartse a sulhun Isra'ila. Isra'ila.
Me yasa?
Eh, saboda ai Isra'ila tana da ƙarfi. Shi Trump idan yana son sulhu, idan Netanyahu baya so, dole fa Trump ya zo ya bi Netanyahu.
Netanyahu bai da niyyar sulhu.
Ka karanta wani littafi na Steven Silbiger, The Jewish Phenomenon. Wato za ka ga ƙarfin Yahudawa a Amurka. Ko karanta ɗayan, They Dare to Speak Out, na wani Paul Findley, congressman ne na America shekara a tsawon 25. Ya rubuta littafi They Dare to Speak Out, Paul Findley. Ko kuma karanta ɗayan, a Middle East Cover Up, na wani Christopher Mayhew da wani Andrew Adams, Matthew Adams. In ka duba nan ma za ka ga duk irin waɗannan abubuwa. Ko kuma ka karanta The Confessions of an Economic Hitman na wani John Perkins. Za ka sha mamakin policy ɗin America na tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya.
Foreign policy na
Foreign policy na America a kan Gabas ta Tsakiya na tattalin arziki. Ai dama policy ɗinsu a Gabas ta Tsakiya biyu ne: su ba wa Isra'ila kariya, sannan su ɗibi man fetur.
AMC Hausa, hasken al'umma.